Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya, daga Datti Assalafi. Ina son kowa ya saurari wannan rubutu har ƙarshe, sannan duk wanda yake da kusanci da fadar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya, ni Datti Assalafi na ba shi amanar wannan rubutu, ya daure ya isar masa da wannan saƙo don girman Allah. Shekaran jiya Laraba 29 ga watan 7 shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 10 na safe, wani kurtun soja Ozunna Madubuchi daga bataliyar rundunar sojoji na 202 da ke aiki da rundunar ƙwararrun sojoji Armor Brigade na 21 da ke garin Bama, kurtun sojan Private mai suna Ozunna Madubuchi ya ɗauki bindigarsa ya harbe kwamandan yankinsa mai suna Laftanar Baba Kaka Shehu Gori. Marigayi Laftanar Baba Kaka musulmi ne ɗan asalin jihar Borno, ya taka rawa sosai a yaƙi da Boko Haram, jarumi ne na gaske, shi ne wanda ya hana Boko Haram shiga garin Bama a halin da ake ciki, yana da gaskiya da tsoron Allah da kuma kishi, duk wani gidan karuwai a garin Bama sai da ya kore su da duk wata mahaɗa ta 'yan iska, yana sa ido sosai akan sojojinsa, idan dare ya yi baya bacci, kullum a cikin shirin yaƙi yake, ya zama babban tarnaƙi ga 'yan Boko Haram da suke matuƙar jin tsoro da haushi a garin Bama. Irin wannan sojan mai gaskiya, jarumta da kishi da suke yaƙi da ta'addancin Boko Haram a arewa maso gabas ba su da yawa a Najeriya. Amma sai aka wayi gari ga wani kurtun soja wanda ba musulmi ba mai suna Ozunna da yake aiki tare da shi ya hallaka shi har lahira. Yadda Ozunna ya yi kisan shi ne, bindigarsa AK-47 ya ɗauka, ya cika magazin ɗin bindigar da harsashi guda 30, kawai sai ya zo ya buɗe ogan nasa wuta, harsashi 30 ya zazzaga masa, wato ya masa kisan koma, mummunan kisa da ake yi wa mutumin da ake so a tabbatar ya mutu nan take. Da Ozunna ya gama harbin sai ya jefar da bindigar, ya ɗaga hannunsa sama ya ce burinsa ya cika, ku zo ku kama ni. Wato bai yi wani yunƙuri na guduwa ko nuna damuwa da kisan ogan da ya yi ba, balle ya ji tsoro, murna kawai ya yi bayan ya yi kisan, sai abokan aikinsa suka zo suka kama shi. To amma kawai sai na ga jaridu suna yaɗa labarin cewa wai Boko Haram ne suka yi wa Laftanar Baba Kaka harin kwanton ɓauna, wataƙil don ba su san abin da ya faru ba. Amma daga bisani na ga sanarwar da rundunar sojojin Najeriya ta fitar, tana mai cewa ta kama kurtun sojan da ya yi kisan kwamandan yaƙinsa saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. Sannan rundunar sojojin Najeriya ta ce wai kurtun sojan yana fama da ɗan taɓin hankali ne, kuma sun kama shi suna tsare suna gudanar da bincike. Iya abin da suka ce kenan a bayaninsu. Amma abin da ya faru shine shi wannan kurtun sojan Ozonna Mabuji, shekarun baya akwai wani lokaci da Boko Haram suka ƙaddamar da hari a sansanin sojoji, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa. Cikin waɗanda suka kama suka tafi da su akwai wannan kurtun soja. To a lokacin da yake tsare a hannun Boko Haram sai ya ce kada su kashe shi, yana so zai musulunta a hannunsu kuma zai taya su yaƙi. Hakan nan aka yi, ya musulunta a hannun Boko Haram. Shekaru 3 ya yi tare da 'yan Boko Haram ɗin yana taya su yaƙi.
A lokacin sai rundunar sojojin Najeriya ta rufe akawun ɗinsa da ake biyan shi albashi, da suka tabbatar ya zama cikakken ɗan Boko Haram, sai kuma suka ayyana shi cikin rukunin kwamandojin Boko Haram da ake nema ruwa jallo, wato wanted, suka saka shi a lamba na 47. Kamar yadda za ku gani na saka a hoto na biyu, asalin fuskar sa kenan a hoto na farko, shauran hotunan kuma hotunan marigayi Laftanar Baba Kaka ne. To ana nan sai wata rana Ozunna ya samu ya bar gurin 'yan Boko Haram bayan tsawon shekara 3 yana aiki da su. Kwatsam sai gashi ya dawo, kuma sai aka karɓe shi aka mayar da shi cikin rundunar sojojin Najeriya ya ci gaba da aiki. Ba wanda ya san mission ɗin da ya dawo da shi daga gurin 'yan Boko Haram, sai gashi yau ya hallaka mana babban jarumi da ya hana 'yan Boko Haram walwala ta samun nasara a yankin ƙasar Bama baki ɗaya. Wannan shi ne labarin da aka ɓoye, kuma wallahi na san ba za a bari fadar mai girma shugaban ƙasa ta san da wannan labari ba, tunda cewa aka yi wai sojan yana da taɓin hankali ne. Yau inda a ce musulmi ne ya kashe wani babban soja mai muƙamin laftanar wanda ba musulmi ba, to da sai duniya ta girgiza da wannan labari. Addinantar da abin su Femi Kayode za su yi su ci zarafin musulunci da musulmai. Abin da muke so shi ne a yi bincike na gaskiya da adalci. Ni Datti Asalafi ban yi wannan jawabi da wata manufa ko nuna gazawar wani ba, face ina son a yi adalci. Wannan kurtun sojan ɗan Boko Haram ne, shekara 3 ya cur a hannun Boko Haram yana taya su ta'addanci. Waɗanda suka san sirrin sun san Datti Asalafi gaskiya ya faɗa. Ozunna Madubuchi wa Boko Haram da maciya amanar tsaron Najeriya ya yi wa aikin kashe mana wannan haziƙin soja. Kuma wannan shi ne abin da yake faruwa, duk wanda ya zama tarnaƙi ga 'yan Boko Haram kashe shi ake yi matuƙar yana zaune a Najeriya. Yadda kwanaki shugabannin Najeriya suka yi nunin alhini ga wata bayarabiyar sojan saman Najeriya da ta mutu a hatsarin mota a Kaduna saboda jarumtarta, to ya kamata shugabanni su martaba darajar wannan jarumin soja da aka kashe mana bisa zalunci da cin amana, musamman Arewa. Wannan babban koma baya ne gare mu. Ya kamata mu ga sanarwar ta'aziyya jaje daga fadar shugaban ƙasa idan wannan labari ya riske su. Jarumin sojan bai shekara da yin aure ba, ya rasu ya bar amarya da juna biyu. Muna roƙon Allah ya bawa masu binciken kurtun ɗan ta'adda Ozunna Mabuci ikon yin adalci, sannan Allah ya karɓi shahadar jarumi Laftanar Baba Kaka Shehu.